Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanun labarai.
To Ibrahim, a yau Alhamis an soma bukukuwan ranar cika ciki ta wannan shekara a faɗin Amurka. Wani hari da sojojin Isra'ila suka kai ya kashe Falasɗina 17 a zirin Gaza.
Kanun labaran kenan. A babin rahotanni, za a ji inda aka kwana a shirye-shiryen zaɓen ƙasar Ghana wanda za a gudanar ranar 7 ga watan Disamba.
Yanzu haka dai katin zaɓen mu na jihar Guda mun kakkaɓe mai ƙura, mun aje shi inda ko muna kwana mun ka lalabo shi sai bisa gare shi, insha Allah za mu zo mu nuna ra'ayinmu.
Za kuma a ji cewa 'yan Boko Haram na ci gaba da gallaza ma mutane a yankunan da aka yi tsammanin sun ƙaurace a jihar Borno, Najeriya.
Kusan kullum sai suna kawo Boko Haram, suna kawo mana hari, suna muna barazana da mashinansu.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ke gabatarwa, inda yau shirin zai dubi maganar jinyar dabbobi yadda ya dace. Za a kuma ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya, ga kuma cikakkun labaran duniyar. A yau Alhamis an soma bukukuwan ranar cika ciki ta wannan shekara a faɗin Amurka, ƙarni ɗaya bayan soma al'adar bikin na ranar godiyar Allah ta Messi. A birnin New York an buɗe bikin ne tare da sabbin balon-balon na Spider-Man da Minnie Mouse, tare da manyan motocin taswirar gidajen ajiye dabbobi da kuma wake-wake daga Jennifer Hudson da Idina Menzel da sauransu. Faretin bikin na wannan shekara ya ƙunshi manyan balon-balon 17 da ke suranta wasu muhimman abubuwa daban-daban da manyan motocin da ke suranta wasu ababen tarihi. Haka kuma bikin ya haɗa hancin ƙungiyoyin makaɗa 11 da dudannin 'yan wasa 700 da ƙungiyoyi 10 na shahararrun mawaƙa da 'yan wasan kwaikwayo da suka lashe lambar yabo da zakarun ƙwallon kwando ta WNBA, wato New York Liberty. Wani harin da sojojin Isra'ila suka kai a yau Alhamis ya kashe Falasɗinawa 17 a zirin Gaza, a cewar jami'an lafiya, yayin da sojoji ke ƙara yin ruwan bama-bamai kan yankunan tsakiya, inda kuma tankunan yaƙi ke daɗa matsawa zuwa arewa da kudancin yankin. Harin na zuwa ne kwana guda bayan samun goyon bayan, wato bayan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Isra'ila suka cimma ta tsagaita buɗe wuta a Lebanon, wanda ya kawo ƙarshen tashin hankalin tsawon sama da shekara guda da kuma samar da fata ga Falasɗinawa a Gaza na samun irin wannan yarjejeniya da Hamas wadda ke mulkin yankin. Mutane shida ne suka mutu a wasu hare-hare biyu da aka kai ta sama kan wani gida a kusa da asibitin Kamal Adwan da ke cikin garin Beit Lahiya a arewacin zirin Gaza, yayin da aka kashe wasu huɗu a lokacin da wani harin na Isra'ila ya fada kan wani babur a kan Yunis da ke kudancin ƙasar. A Nusairat, ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira takwas masu tarihi na Gaza, jiragen saman yaƙi na Isra'ila sun kai hare-hare da dama ta sama, inda suka lalata wani gini mai hawa da kuma titunan wajen masallatai. Ƙasar Namibia.
To an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Ghana, inda 'yan ƙasa da hukumomi ke ta kintsawa yayin da ranar zaɓe ta 7 ga watan Disamba ke kusatowa. Idris Abdallah Bako, gare ka.
Zaɓe wani ginshiƙi ne da ke tabbatar da demokuraɗiyya wanda ke baiwa 'yan ƙasa damar tsara makomar al'umma. Kuma duk burin ɗan ƙasa na gari shine a duk lokacin da za a gudanar da zaɓe to a yi lafiya a gama lafiya. Fata da wasu 'yan Ghana suka yi kenan, wasu kuma suka yi kira ga jama'a da su fito a ranar zaɓe su kaɗa ƙuri'arsu, kada su ƙi cika haƙƙin da ke rataye a kansu.
Mai magana shine Mamman Tukur mai nama aushi bayan. Yanzu haka dai katin zaɓen mu na jihar Guda mun kakkaɓe mai ƙura, mun aje shi inda ko muna kwana mun ka lalabo shi sai bisa gare shi, insha Allah za mu zo mu nuna ra'ayinmu. Da dai muka ce mun yi zaɓuna daban-daban da dama na ra'ayin jam'iyya. To amma yanzu mun kai lokacin da insha Allah yanzu zaɓen da za mu yi wanda zai kawo mana ci gaba za mu yi. Gane insha Allah za mu yi zaɓen mu lafiya, mu kammala shi lamu lafiya.
Ni mai magana sunana Alhaji Bayawa na Adojir Zangon Sawa. Abin guri na shine a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Ba mu saya a nan ba, muna kiran matasa, ba ma matasa kawai ba. Kowa da ke da 'yanci ya zo ya yi zaɓe, ya fito ya yi zaɓe. Saboda me? In gwamnati na munanawa, da zaɓen ka za a iya fidda shi, ko kuma in gwamnati na kyautatawa, da zaɓen ka za a iya tabbatar da shi kuma, ko kuma a bari ya zarce.
Sunana Alhaji Yoba dan gidan bawa na Okai. Mu ita ce a yi zaɓe a kammala mai lahiya. Kuma kowa ya hito da kwanmu da kwarkwata mu je mu kada kuriyanmu, kuma ka kada ka zo gida, kuma akwai dama lokacin da kidaya sa'ilin nan ka koma.
Wasu kuma sun yi kira ne ga hukumar zaɓe da jami'an tsaro su yi abin da ya dace. Haka kuma wasu suka shawarci matasa da kada su yarda a yi amfani da su wurin tashin hankali.
Ni ne Hajiya Kande Jamila daga Nima, unguwan Hot Coffee. Zaɓe ya karato, Allah ya sa mu gan alheri ciki. Wanda ya ci a bashi abin shi, wanda ya faɗi a bashi. Amma kar a juya rabon wani a doki a ba wani, zaman lafiya bai zuwa ciki. Shi yasa muna roƙon EC da ita da manyan polisai su yi hankuri saboda Allah da Annabi, su yi muna adalci. Allah kuma ya muna zaɓi shugaba adili mai jin tausayin talakan kasa.
Ni ce Hafsa Kadir English daga nan Accra.
Ɗan kwanaki kaɗan za a yi zaɓe ƙasar Ghana. Muna roƙon Allah ya yi mana zabi mafi alheri. Sannan kuma musamman yaranmu, matasanmu maza da mata da ake ɗaukan su a kai su su je suna faɗace-faɗace, a ba su wani ɗan kuɗi kalilan, ko waɗanda suke ɗaukan su suke kai su, idan wani abu ya same su ba su zuwa su zo su taimaka musu. Shi kenan, da an kare zaɓe an gama da su. Shi yasa ina kira ga iyaye ku yi wa matasanmu magana su yi haƙuri ranar zaɓe su je su yi zaɓe lafiya. Kasan mu Ghana ɗaya muke da shi, ba mu da wani Ghana.
Ina fata duk wanda Allah ya aje kan kujeran sai mu ke alhamdulillah. Batun shanin zaɓe, in ka gan yanda ake maganganu cikin gari, kamar akwai tension kaɗan. To fiye don Ghana an saba fari-fari haka, amma ƙarshe aka yi zaɓe sai ka gan gari ya yi surun kamar an shuka dusa. Shi yasa kuma ina imani wanga zaɓe haka zai kasance. Duk wanda Allah ya dogara kan kujera, za mu kama mai shi da hannu biyu mu mai rakiya da fatan alheri.
Saura kwanaki 9 daidai a gudanar da zaɓen da zai kawo sabon shugaba wanda zai maye shugaba Akufo Addo da zai kammala wa'adin mulkinsa. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Idris. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryen da suka gabata a shafukan mu na yanar sadarwa da Facebook da X da kuma Instagram. Ga Murtala da ci gaban labaran duniya.
Ƙasar Namibia ta soma ƙirga ƙuri'u a yau Alhamis bayan matsalolin na'ura da ya haifar da tsaiko a ranar zaɓe. Lamarin da ya tilasta wa hukumomi tsawaita lokacin kaɗa ƙuri'a a wani muhimmin zaɓen ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a da aka shirya domin gwada mulkin shekaru 34 na jam'iyya mai mulki. Matsalolin na'urori da suka haɗa na'urorin lantarkin da ake amfani da su wajen tantance sunayen masu kaɗa ƙuri'a da kuma rashin isassun takardun zaɓe a jiya Laraba ya sa jama'a sun ci gaba da jira a layi har zuwa safiyar yau Alhamis a ƙasar da ke kudancin Afirka. Duk da yake an shirya rumfunan zaɓe, wato rufe rumfunan zaɓe da ƙarfe 9 na dare agogon ƙasar, wato 7 kenan na yamma agogon GMT a jiya Laraba ɗin, an bai waɗanda ke kan layuka wato kafin lokacin damar tsayawa domin kaɗa ƙuri'u kamar yadda dokar zaɓe ta Namibia ta tanada. Duk da yake an shirya wato 'yan ƙasar ta Namibia masu kaɗa ƙuri'a miliyan 1.500 da akasarinsu suka je da kujeru da kuma lemomi domin shiga dogayen layukan da ke tafiyar hawainiya da kuma zazzafan rana, sun shafe sa'o'i suna jira a wajen rumfunan zaɓe, wasu ma na tsawon sa'o'i 2. Akalla mutane 13 ne suka mutu a gabashin Uganda bayan zabtarewar ƙasa ta binne gidaje 40 a ƙauyuka shida, kamar yadda jami'an agaji suka sanar a yau Alhamis. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Uganda ta ce an gano gawarwaki 13 kuma ana ci gaba da aikin ceto.
Kafofin yaɗa labaran cikin gida sun ruwaito cewa hukumomi na tsammanin adadin waɗanda suka mutu zai iya haura 30. Zabtarewar ƙasa ta faru ne bayan ruwan sama kama da bakin kwarya a daren jiya Laraba a gundumar Bulambuli mai tsaunuka, inda ake yawan samun zabtarewar ƙasa. Gundumar tana da tazarar kilomita 280 gabas da Kampala, babban birnin ƙasar. Wani ɗan jarida a yankin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa jami'an yankin sun ce za a kawo na'urar tono domin taimakawa aikin ceton, amma hanyoyin sun cika da laka kuma ruwan sama na ci gaba da sauka. Ya wato yankin da abin ya shafa ya kai kimanin hekta 20 tare da wato guraren gidaje da kuma filayen noma a ƙasar.
To a gaida Murtala da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. A jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya, har-haren 'yan Boko Haram sun fa dawo, inda suke ta gallabar waɗanda aka tsugunar da su a garuruwansu tare da barazanar sai an biya su kuɗin haraji da ma yawan zuwa suna ta harbe-harbe da dai sauransu. Daga Maiduguri ga wakilinmu Ibrahim Mustapha da cikakken rahoton.
Al'amarin rashin tsaro na ci gaba da kamari a wasu ƙananan hukumomin jihar Borno, lamarin da ya tilasta wasu mazauna garuruwan ƙauracewa gidajensu, inda ko a baya-bayan nan an samu hare-haren 'yan Boko Haram a garin Kukawa da ke arewacin jihar Borno. Baya ga haka, wasu al'ummomin yankin tafkin Chadi ga tilasta musu ƙauracewa gidajensu tare da zuwa garuruwa irin sun Gala, Kala Balge, Gubio, Magumeri da wasu yankunan jihar Borno. Wani mazaunin garin Malari da ke ƙaramar hukumar Konduga ya bayyana wa Muryar Amurka yadda suke rayuwa a garin.
Cikin satin nan kusan kullum sai suna kawo Boko Haram suna kawo mana hari, suna muna barazana da mashinan su kuma Malari haka yanzu ma haka wasu ma sun fara gudun hijira daga cikin Malari. Amma har Allah 'yan goronmu da 'yan banganmu sun yi matukan ƙoƙari akan abin da yake tafiya. Kaga su irin su gefen can gurin, kaga nan ne hanyar su, in short nan ne suke zuwa, an sun gama barnan su suna iya fita ta nan gurin. 'Yan sanda wato polisa kenan wanda aka san su kenan, har Allah sun yi matukan ƙoƙari.
Yanzu haka mutane da dama ne suka bar garin Malari da ma Ajiri a yayin da 'yan Boko Haram suke zuwa suke musu barazana tare da yunkurin ɗaura musu kuɗin haraji. Hakan ya sa mutane da dama suka kaurace wa garin na Malari, inda da dama suka shigo birnin Maiduguri, wasu su kuwa sun wuce zuwa ƙananan hukumomin Bama, Kala Balge, Gamboru Ngala. Wani magidanci da ya bar garin na Manguno tare da iyalinsa zuwa ƙaramar hukumar Bama ya bayyana mini ta wayan taliho yadda garin na Malari yake ciki, hakan yasa ya ƙaurace wa garin.
Malarin karako sidi kondo zoro suro kadi yan karai bare de na ma.
Yana cewa ne su 'yan Malari ne da ke ƙaramar hukumar Konduga suna cikin masifa na 'yan Boko Haram, inda suke zuwa musu da bindigu da ma musu barazanar ɗaura musu haraji, lamarin da ya kai ga ana nuna musu bindiga haka siddan ba tare da sun yi laifi ba. Suna ganin 'yan Boko Haram a garin nasu suna yawo. Ko a jiya ma dai rundunar 'yan sandan jihar Borno ta yi nasarar fatattakan 'yan Boko Haram daga garin Malari da ke ƙaramar hukumar Konduga, yadda suka karɓi kayayyaki da dama daga hannun 'yan Boko Haram ɗin, yadda da dama daga cikinsu suka gudu suka shiga dazuka. Jihar Borno dai har yanzu na fama da hare-haren 'yan Boko Haram, musamman ma a arewacin jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Mustapha, Muryar Amurka.